Malam ya ce faslun al'umratu sunnatun fil umri marra. Fasali akan umara. Umara wacce ake ce mata umara ko? Marratan, sau ɗaya ake so mutum ya yi a shekara a rayuwarsa. In kai sau ɗaya tak, to ka sauke abinda Allah ya ɗora ma na mustahabbanci na sunna. To in ka ƙara, to wannan mustahabbi ne. An gane ko? Wa arkanuha, rukunanta, arkanul haji, irin rukunai na aikin haji. Irin rukunan aikin haji shine irin rukunan umara. Yaya aikin a rukunan aikin haji yake? Rukunan aikin haji guda huɗu ne. Na farko akwai rukuni, wato akwai rukuni na farko shine ihrami, harama ko? Na biyu shine ɗawafi. Na uku shine sa'ayi, haka ne ko? Na huɗu fa? Arfa. Haka yake, guda huɗu ko? To shi kuma a aikin umara ɗaya za ka cire, Arfa, tsayuwar Arfa. An gane ko? To kenan idan da za a ce da kai arkanin umara guda nawa ne, sai zama uku. An gane? To abin da malam yake so ya faɗa kenan. Sai malam ya ce ma adal wuqufa, sai dai banda tsayuwar Arfa. Wala ha miƙatani, tana da miƙati guda biyu. Makaniyun, akwai miƙati na farko shine bigiran da za a ɗauka. An gane ko? Wa huwa miƙatul haji, shine miƙatin aikin hajin nan dai da ake. Illa fi haƙƙi man huwa bi Makka, sai wanda ya kasance shi a Makka yake. Fa innahu yuhrimu min al-hilli, shi kuma zai fara daga hillu, inda wato mutanen Makka suke farawa. Ana ganewa? Wal afdalu, zance mafifici, an yi hurama, shine mutum ya harama minal irranati ko ji'irranati, ji'irana kenan. Wa zamaniyun, to akwai kuma na zamani. Kaga ai cewa i wala ha miƙata ne, yana da miƙati guda biyu, sai ya fara magana guda ɗaya shine makaniyun. An gane kuwa? To yanzu ya taho zamaniyun. Wa huwa jami'u ayyami sana, shine baki ɗayan kwanakin shekara. An gane? A kowace rana za a iya yin umara. In kana can Saudiya, in ka bushi iska kawai za ka iya ɗaukan ƙafa ka je kai umararka. Wasifatul ihram, sifar harama, biha da ita. Mala ya ce min istihbabil gusli. An gani? Haka ne ko? To an so yin wanka, wata nazifi wat tanzifi, shine da tsarkaka, wa ma yalbasahu, da abin da zai daura, wa ma yahrumu alaihi, da abin da zai haramtu a gare shi, minan libasi, na daga ɗaura tufafi, wa ɗibi, da shafa turare, wa gairi zalika, da wannan haka. Kal hajji, kamar dai aikin haji, abubuwan da aikin haji ya haramta. An gane ko? Wa yukrahu, an karhanta, takraruha fil ami, a maimaita ta a shekara, a yi ta so biyu. Mutum ya je aikin haji a lokaci ɗaya, ya je da maulidi, ya kuma koma da azumi.
To wannan makaruhi ne, an so mutum ya yi so ɗaya a shekara. In kai so ɗaya to shi kenan, sai ka bari kuma sai wata shekara. An so haka, amma an yi ba laifi aka yi ba, an gane? Umra eh. Wa yafsudu bil jima'i, yana ɓaci da yin jima'i. To ta yaya za a yi jima'in tunda an yi an ɗauko haramar, an gane? To keɓancewa za ka yi da matar kafin ka shiga wato haramun, an gane ko? Kana towa da ka shiga haramun, shi a nan ne kawai za a gama umar, kana fitowa kai aski, an fahimta ko? Wa ma fi ma'anahu, da abin da ke cikin ma'anarsa, idza waqa qablan qida'i arkaniha, kafin ka idar da rukunanta. Rukunan nata su ne guda nawa? Guda uku: harama, sa'ayi, ɗawafi. To kafin ka gama ɗaya daga ciki sai kai jima'i, to ya ɓaci, ya lalace, an gane ko? Hatimatun, hatima, idza kharaja al-insanu, idan mutum ya fita min makkata, daga Maka, faltakun niyyatuhu wa azimatuhu ziyaratun nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato mutum ya gama aikin haji, to kuma yanzu zai tafi Madina, an gane ko? To ana so ya zama niyyarsa da himmarsa ta zama zai ziyarar annabi ne. Iza ziyaratuhu sallallahu alaihi wasallama sunnatun, ita ziyarar manzan Allah sunna ce mujma'un alaiha, wanda malamai suka haɗu a kanta, wa fadilatun muraggabun, da kuma falala a bar kwaɗaitakarwa fiha a cikinta. Fa'iza ammahu azzairu la yushrik ma'ahu gairuhu, li'annahu alaihi salatu wassalamu matbu'un la tabi'un. An gane ko? Cewa fa'iza ammahu, idan mutum ya nufi ziyarar manzan Allah, to la yushrik ma'ahu gairuhu, kada ya tara waninsa tare da shi, ya ce zan je ziyarci manzan Allah tare da wane da wane. A'a, kawai zan je ziyarar manzan Allah. Li'annahu, domin cewa shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama matbu'un la tabi'un, shi wanda ake bi ne, shi ba bi yake ba, an gane ko? Saboda haka ba a gaurayi a ce manzan Allah sannan a kira wani a haɗa su, ba a yi, an gane ko? Shi in an tashi kiransa shi kaɗai ake kira. In kana so ka haɗa shi da wani, sai dai ka haɗa shi da Allah. Muje wa yustahabbu, an so an yanzila kharijal Madina, to an so mutum ya sauka a wajen Madina, fa ya taɗahara, sai ya yi wanka, wa ya taɗayyaba, ya tsabtace jikinsa, ya shafa turare, wa yalbasa, ya ɗaura tufafi a hasanu siyabihi, mafi kyawun tufafinsa, idan ya je Madina kenan. Wannan yana gaya ma adabu na ziyarar manzan Allah. Idan kai an so ba da ka je kawai ka shiga Madinan kai tsaye ba. Abinda ake nufi shine ba kana zuwa ka tafi wajen manzan Allah ba, a masauki za ka fara sauka, sai ka fesa wanka, an gane, wanka sosai, an gane ko, das ka wanke jikinka. In so samu ne ka samu sabulu mai kyau wanda kake jin daɗinsa, ka yi wanka, ka ɗauki tufafi, an gane, mai kyau sabo dal, ka ɓare ka sa. In so samu ne a ce mutum zai je Madina ya sa kayan da zai je Madina kamar kala bakwai. Duk lokacin da za a yi sallah ka yi wanka, an gane ko, ka sa wannan sabon tufafin ka ziyarci manzan Allah da shi, yadda idan ka dawo gida ba wanda zaka ba wannan, sai ka kashe kayan nan, an fahimta ko? In ka kansu zaka dinga tuna manzan Allah. Na'am. Summa idza dakhala al-masjida, sannan idan mutum ya shiga masallaci bayan ya yi wanka, ya shafa turare, ya sa tufafi mai kyau, an gane ko, ba da abin ruku'i, to sai ya fara da nafila. Idza kana in kana waqatun, idan lokacin nafilan ne. In kana waqatun tajuzu fihi nafilatu, idan lokacin nafilan ne.
Ai akwai lokutan da ba a nafila. Wa illa, idan kwa ba haka ba, bada abin nabi ash-sharif. An gane ko? Za a ga na canja wani abun ko? Eh, ba ma cewa kabari, a'a, sai ya fara da ziyarar manzan Allah. Eh, ba a cewa ziyarar kabarin annabi, a'a, ziyarar annabi ash-sharif. Wala yaltasiqu bihi wa yastadbiru al-qibla wa yastaqbilu al-qabra ash-sharifa wa yaqulu wala yaltasiqu bihi. Idan ka zo daidai kabarin manzan Allah, ba a tofar da wani abu, ko me ka ji ya shiga bakin ka, karka tofar. An gane ko? Wa yastadbiru qiblata, shi alƙiblar can, an gane ko? Ai nan take kallo. Shi kuma kabarin manzan Allah ai gabas yake kallo. To an gane ko? A ita alƙibla tana kallon wato yamma kenan ko? Yamma, eh. To shi kuma kabarin nasa yana nan. To in zaka ziyarci manzo Allah, sai ka bawa alƙibla baya. Wa yastaqbilu al-qabra sharifa, sai ka fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yaqulu, sai ka ce: "Assalamu alayka ayyuhan nabi", aminci ya tabbata a gare ka ya kai wannan babban annabi, wa rahmatullahi wa barakatuhu, da rahamal Allah da albarkarsa. Shikenan, kai haka yayi. An gane? Summa yatanaha an yaminihi, sannan sai ka dan gusa ainihin dama, na hawa zira'un, misalin zira'i. An gane ko? Fa yaqulu, sai ka ce: "Assalamu alayka ya Ababakar Siddiq", aminci ya tabbata a gare ka ya kai Ababakar As-Siddiq. Summa yatanaha ila al-yamini, to sannan sai ka dawo zuwa ga ainihin dama aidan kuma, na hau zira'un, kwatankwacin zira'i. Fa ya ƙulu, sai ka ce: "Assalamu alaika ya Aba Hafsa", aminci ya tabbata a gare ka ya kai Aba Hafsa, Umar al-Faruqu, Umar al-Faruqu. Wa yusallimu, sai kai sallama shi ma ka ce: "Assalamu alaika ya Aba Hafsa." An gane ko? Kullama dakhala wa kharaja, duk lokacin da zaka shiga da kuma duk lokacin da zaka fito. Alhamdulillah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Akwai mai tambaya akai?